Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda ga labaran duniya a takaici.
Kafafen yada labaran ƙasar Iran sun ce akalla mutane 35 sun mutu bayan wata fashewa ta faru a wani wurin haƙar gawayin kwal a arewacin Iraq a jiya Laraba. Jami'an tsaro sun yi amfani da barkonon tsohuwa a wata arangama da ta kauri tsakaninsu da masu zanga-zangar adawa da shirin shugaba Nicolas Maduro na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul a Caracas. Mutane kusan miliyan 4.7 ke fuskantar matsalar yunwa a Arewa maso gabashin Najeriya, suna dogaro ga abincin agaji. 'Yan takarar shugabancin ƙasar Faransa Marine Le Pen da Emmanuel Macron sun yi muhawara da aka nuna a gidan talabijin kwanaki 3 kafin zaɓen gama gari a ƙasar. An fara jefa kuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a Koriya ta Kudu, kuma za a ci gaba har gobe Juma'a.
Ƙarshen labaran duniyan kenan, sai an jima.